Assalamu alaikum. Yau za mu yi magana akan lokutan da ya kamata da a yi jima'i, wanda jima'i yake daɗi a lokutan time, saboda shi wannan al'amari akwai lokutan da yake da amfani da yawa a jiki, saboda akwai wani sinadarai da ake kiran shi testosterone, ya fi yawa a jikin maza. Mata suna da shi, amma ya fi yawa a jikin maza. Wani love hormones ne wanda yana da lokacin da yake taruwa a jikin namiji. To idan ya taru da yawa a wannan lokacin, shi yake ba namiji kuzari da kuma ƙarfi da kuma jin daɗin yin wannan al'amari. A mata kuma akwai oxytocin. Oxytocin shine love hormones wanda yake yawa a jikin mata, wanda shi ma akwai lokacin da yake ƙaruwa kuma yake yawa a jikin mace. To yau za mu yi magana akan wannan lokacin da kuma yanayin da jima'i yake yin daɗi a yi shi, insha Allah. So ku biyo ni ku ji. Testosterone yana ƙaruwa ne daga safe, shine wannan kafin shayin da ake cewa daga sallan asuba, kafin sallan asuba zuwa bayan sallan asuba, zuwa wannan lokutan testosterone na maza ya taru a jikinsu. A wannan lokacin ana jin daɗin yin jima'i sosai, kuma stress yana rage stress, yana rebooting ƙwaƙwalwa, refreshing in memories ɗinka. Za ga cewa namiji a lokacin wunin ranar babu abin da ya kai shi farin ciki, yana jin daɗi. Ko wurin aiki, wurin tunani, you function well, tunaninka, kwakwalwanka, zaka ji kamar you don't have any worries. You be like, "Fuck you everybody, fuck you all your worries," because baka da wani tunani, baka da wani damuwa, you get? So wannan abun a lokacin amfanin testosterone na jikin namiji kenan. Oxytocin na jikin mata kuma a wannan lokacin shi ma ya taru, wannan love hormones ɗin kenan, yana sa mace tana jin cewa tana jin daɗi, and then yana gyara mata fata, yana sa mata santsin fata ake cewa da glowing, and wannan wrinkles na jikin mace yana cirewa, yana sa mata wannan glowing fatan, yana maida ta, shi ne ake cewa mai da tsohuwa yarinya. So a wannan lokacin ne mace za ta samu wannan glowing skin ɗin nan, da kuma tunaninta yana refreshing. So za ga wurin tarbiyyan yaran ku a ranar, wurin activities ɗinta ma, wurin mood ɗinta ma, she has a very nice day and a very nice mood, saboda wannan oxytocin ɗin da ya taru kuma an yi shi a daidai wannan lokaci. Na gaba kuma shine daidai lokacin da aka yi faɗa. Idan aka yi faɗa, kusan sulhun ma'aurata a lokacin da aka yi faɗa. So when you want to come to your partner and kuna so ku shiri wannan al'amari a wannan lokaci, oh my God, babu abin da ya kai shi daɗi. Wannan al'amari bayan shiryawan faɗa, bayan an yi faɗa ana so a shirya. Aiwa. Abu na gaba kuma sai irin stress. A lokacin da namiji ya dawo a gajiye ko kuma mace ta yi aiki ta gaji, babu abin da yake relieving stress, yake sa mace ta ji daɗi ko kuma namiji ya ji daɗi kamar wannan al'amari. Idan aka yi wannan al'amari, that is the best time da za a yi wannan al'amari, yana cire stress. So a lokacin kuma da ake cikin damuwa, mutum ya shiga cikin damuwa, yana tunani da sauransu, babu abin da ke relieving damuwa, yake warware damuwa, yake sa ka ji less damuwa, ka ji cewa damuwanka ya ɗan ragu. To dama daga wiwi ne sai sex. Wannan abu yana sa ka ji worries ɗin ka dawo, because there is one thing about sex, shine yana da ya fi fa'idantuwa, ya fi ta'ammali da ƙarin lafiya na ɗan adam. Shi ainihin hikiman da ke cikin sex kenan. Ba wai kawai a yi shi just for fun ba ne ba, a'a, akwai abubuwa da dama wanda yake ake karuwa da shi, psychologically, mentally, physically, ana fa'idantuwa da wa'annan abubuwan. So idan aka yi ƙoƙari aka, ba a ce normal sex na dare ko wani abu ba shi da fa'ida a jikin mutum ba, yana da shi, amma unlike wa'annan lokutan da na lissafo da sauransu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.